Baƙin Sani, Episode 1, Episode na 1. Ba zai taɓa yiwuwa mu tsayar da kai takara ba, saboda baka da jama'ar da za mu iya lashe ƙuri'u. Tsayuwarka shi zai baiwa abokan takararmu nasara. Wannan jawabi ne da ya fito daga bakin shugaban jam'iyya. Sai kuwa ɗakin taron ya yi tsit, kowa na karanta wasiƙar jaki. Shirinsu ya sake tabbatarwa Alhaji Gali cewar ba zai taɓa cin nasara ba. Don haka ne zai shigar da wata alfarmar. In har ba su amince ba, to ya tabbata akwai wata a ƙasa. Don haka ya gyaran murya. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu gare shi. E, kana da damar da za ka nemi wata alfarmar. A karo na biyu, shugaban jam'iyya ya sake faɗa. Alhaji ya ɗago ya kalli Jebi. To, in har rashin jama'ar da kuka hango daga gare ni, to me zai hana shi Jebi a tsaye da shi takarar? Sanin kowa ne irin masoyan da Jebi ke da su? Gaba ɗaya ɗakin ya ruɗe da maganganu ƙasa-ƙasa. Fara jawabin shugaban jam'iyya ne ya saka su natsuwa. E, hakika Alhaji Gali ka yi hikima, ka kuma yi babban tunani, sai dai ba zan ari bakin saura ba tunda suna nan a kusa, ya kuka ce? Kowa ya ba da goyon baya na za a fara yaƙin neman zaɓe, wato kamfen. To a cikin mota Alhaji Gali ya rage gudun motarsa ya ɗan kallo Jebi. Abokina, lokaci ne na ka zuba mahaukatan kuɗi don mu cimma gaci. Ka san jama'a yanzu kuɗi suke yi wa, da zaran ka sada su da hatimin nasara babu ruwansu da binciken ya halinka yake, kawai dai za su dangwala maka ne. Na tabbata shugaba ya dai amsa min ne kawai, ba zai fasaki kuɗin da za ka iya sai mutane har su zaɓe ka ba. Shi yasa nake ganin ka rintse ido malam, ka yi musu yayyafi. Kallon su kurum Jebi ya yi murmushi. Harkar siyasa fa bata dame ni ba, kawai dai na amince ne saboda hujjojin da ka kawo min. Arzikina ya ishe ni daga nan kuwa har ƙarshen rayuwata. Ko da yake ni na san ana arziki ta hanyar siyasa, amma ni ina ganin ko me zan samu ba zan bar sana'ata ta asali ba. A faɗa kake yi, giyan mulki fana da zaƙi fiye da tsammaninka. To sannan a hankali suka shigo a ƙofar wani katafaren gida ya yi fakin, mai gadi ya buɗe musu gate na farko, suka kutsa hancin motar su tare da yin fakin. Mai gadin ya ƙaraso yana kwasa gaisuwa. Jebi ya fito. Alhaji Gali, na gaji da yawa, ina ga dole zan hau mota in ƙarasa ciki da kaina, tun da ka ce kana sauri sai mun haɗu anjima. Wata dunƙulalliyar mota ya ƙarama ya shiga, ya tada ta yi tafiya mai ɗan nisa kafin ya ƙarasa gate na biyu inda zai sada shi da cikin gidan. A guje mai gadin gate ɗin ya taso ya buɗe masa. Kan ya fita, tuni ma'aikatan gidan sun kewaye motar. Ya ɓalla marfin motar ya fito, fuskan nan a sake, suka dinga yi masa sanda zuwa. Ya dinga miƙa musu hannu, duk da haka sai sun rusana kafin su miƙa nasu hannu. Suna matuƙar jin daɗin yadda baya ƙyamatar su duk da ba mai son magana ba ne, don haka a kullum bakunansu ba sa gajiya da yi masa addu'a tare da fatan alheri. Ya dube su cikin sakin fuska ya ce, Baban Mudi, yanzu ina ɗan sauri ne, duk da ina sanar da yau ce ranar ganawanmu, yau na wakilta ka, ka tambayi kowannen ku abin da yake da buƙata, in na samu lokaci sai ka sanar da ni ko? Gaba ɗaya suka buɗi baki suna masu yi masa kyawawan addu'o'in da suka saba yi masa. Ya lumshe ido ya buɗe, cikin jin daɗi yake takunsa. Allah ya ƙara buɗi, Ubangiji ya ji ƙan mahaifa, ya raba ka da sharrin mutum da na aljan, yadda Allah ya haɗa mu a nan ya haɗa mu a aljanna Firdaus. Ire-iren addu'o'in da suke raka shi da su kenan. Zuciyar nan ta yi fari tas, yana saka ƙafa a babban sitin rum ɗin gidan gaban sai wani mugun faɗuwa. Farin cikin da ke zuciyarsa ya rikide zuwa baƙin ciki mara misaltuwa. Ya kaɗa kai kurum. A hankali ya ci gaba da tattaki har ya isa falo na biyu, wanda har ya fi na ɗayan tsari.
Kishingiɗe take ta nutse cikin kujera, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar hakima ce, wacce ta ce ta tada kai. Tana da kyau daidai ita, saboda ba za a kira ta mummuna ba, kuma ba za a sa ta cikin kyawawa can ba. Tana da ƙiba, bai damu da sai ta yi masa sanda zuwa ba ko ta karɓi kayansa ba. A center table ya ajiye leda hannunsa ya koma ya zube a kan kujera. Hakiman na zaune, hasali ma ko ɗaga kai ba ta yi ta kalle shi ba. Idanuwansa a lumshe, ya gaji ƙwarai, ya ja tsaki ya miƙe ya tattaki zuwa bakin firij ya buɗe robar ruwa ya ɗauko tare da glass cup ya koma ya zauna. Ya ɓalle marfin robar ya tittila ruwan cikin glass cup ɗin ya kai bakinsa. Bai dire kofin ba sai da ya ga babu komai a ciki, ya sauke ajiyar zuciya. Ta wutsiyar ido yake kallonta, yadda take wani ya tsine sai abin ya ba shir dariya. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ya miƙe ya ɗauki ledar da ya shigo da ita. Takeaway ne a ciki har roba shida. Biyu daga ciki ya ɗauka ya haɗa da ragowar ruwan roban ya nufi sashensa. Ta bi shi da kallo tare da taɓe baki. Tsaki ya biyo baya. Sai ta miƙe ta ƙarasa gindin tebul ɗin ta buɗe ledar, ta ɗau takeaway ɗin ta buɗe. Shinkafa ce a ciki, fried rice, ta mayar ta ajiye, ta sake buɗe ɗaya robar, su naman kaji ne a ciki. Ta ja tsaki. Shi kenan kaya ta can abu ɗaya kenan? Ta dangwarar da robar, ta ɗauki makullin mota a kan tebur ta yi waje. Tashin mota ta kurin ya ji, nan ma bai damu da hakan ba saboda baya tunanin akwai ranar da zai iya jin kishinta. Don haka baya yunƙurin hana ta duk abin da take so. Ɗabi'unta da halayyarta su suke tilasta shi gun tsanata. Tabbas ya san ba auren so suka yi ba, domin Zainab ba ta a cikin tsarin matan da yake mafarkin aure. A kullum ba shi da muradin da ya wuce sami mace wayayya wacce za su zuba rayuwa ta a zo a gani. A yadda Zainab ta yi rayuwarta a gida ya zaci rayuwar za ta ɗore, ashe abin ba a nan take ba. Ya kuma amince da aurenta ne sakamakon riƙon da mahaifinta ya masa, kasancewarsa a hannun mahaifin Zainab bai sa ya yi maraici ba, ya koma hannunsa da zama ne tun daga lokacin da mahaifinsa ya rabu da mahaifiyarsa har zuwa lokacin da ya rasu, sai riƙon ya ƙara tabbata a hannun Alhaji Abdullahi. To duk wani gata na duniya ya nuna masa, baya bambanta shi da ‘ya'yansa. Alhaji Abdullahi yana da ‘ya'ya shida, Zainab ita ce ta fari wacce shekara 1 kacal Jebi ya bata, sai sauran duk ‘ya'yansu mata ne. Haka ya saka Jebi samun fada sosai a gun kawun nasa. Waɗannan abubuwan suke sawa yake rangwanta wa Zainab, yana la'akari da cewar ko ba zaman aure suke ba shi mai iya riƙe ta ne, don haka ya ci ɗamarar haɗe duk wani baƙin cikin da za ta ƙunsa masa. To, zaune akan mota riƙe da jarida, sautin takun takalmi ya ji ƙwas ƙwas, ya ɗaga kai daga kallon jaridar ya mai da shi gare ta. Sanye take da wasu fitanannun English wears, riga da skirt sun bayyana duk wata sura da ke jikinta. Doguwa ce, farakwal, gashin kanta ya sha attachment, ta rufe shi da wani ɗan siririn gyale, ƙafafun nan sun sha ƙunshi. Kai da ganinta kaga gogaggiyar mace mai aji. Duk inda ta motsa sai ƙamshi ya tashi, tana tafe tana faman taunacin gam. Gaba ɗaya ya gama lalacewa gun kallonta. Hakika Allah ya ba shi matar da ya daɗe da mafarkin mallakar irinta. Duk inda ya shiga da ita kallo ɗaya babu reni. A hankali ta ja ta tsaya a gaban shi. Tuni ta soma tsara shi, ta iya magana, ta iya lallami da fari da kashe ido. Murmushinta kaɗai kan jefa shi tarko. Gwana ce wajen kisisina. Lokaci da dama ita ke tsara shi ta kife shi. Mai ni, ina son ki da yawa, ki sassauta min kada na zo mana. Ta kafe shi da ido, wani nishaɗi take ji a ranta. Wannan karan tana jin soyayya sana da duk ilahirin jikinta. Ta yi wani ƙayataccen murmushi cikin salon jan hankali. Bai san sadda ya duro daga kan motar ba.
A gaskiya yana son Zaituna so mai tsanani, haka ne ya sanya shi kasa gano wasu abubuwa da yawa game da ita. Ta ɗan matso kusa da shi inda suke iya jin hucin juna, ta matso da fuska ta hure masa manyan idanunsa wanda har lokacin ya kasa kawar da su daga kanta. Ya sauke ajiyar zuciya. Ki dube ni ki ga yadda na zautu, kin gintsiri zuciyata ta fashe, ki ceci rayuwar masoyinki daga faɗawa halaka mana. Da ya tsina fuska tare da ɗaga kafaɗa. Kanka ka sani, ka san in har abu ya tambatsa sai dai a yi shiru. Kamar mai naƙuda ce, in har an ga tana ƙwalla, to naƙudar ba ta kama ta ba, da zarar ciwo ya yi ciwo kukan ma rasawa ake, to hakan ne ke faruwa a kaina. Ka yi haƙuri, kin ginkiris na kammala karatuna, na riga na yi wa mahaifina alkawarin ba zan taɓa yin aure ba sai na gama karatu. Aikata akasin haka a gare shi tamkar cin amana ne, saboda ƙasa ta rufe mishi ido baya ganina, bai kamata ne masa haka ba, na tabbata shi kansa yayana ba zai so haka ba, duk yadda kuke da shi. Ya sanyaya murya, in har kina gidana ai za ki iya ci gaba. Mai ni, in kana wani abun wani sai ya ce baka da mata. Da sauri ya kawar da zancen don bai son shigo da iyalinsa cikin rayuwar soyayyarsa. Ni zan wuce. Makulli ya miƙa mata, to mota ki ta iso, kin iya ba da tsohuwar ga duk wadda kika so. Ya shige mota. A ɗaya ɓangaren, ai mukan garin ya kusa zama namu, muddin Zainab ta zama matar sanata, to mukan duk wata kwangila ta hannunmu za ta dinga shiga, na tabbata ko me za ta zama ina kusa da ita. Kawai binta Zaituna take yi da kallo, tana mamakin kwaɗayi irin na antin nata. Wani takaici ya turnike ta, ta miƙe tana faman yatsi ne. To Hajiya Safiya ta lura da hakan, sai dai ko a jikinta ta riga ta san halin Zaituna, yarinya ce mara mutunci, bata cika ganin kowa da mutunci ba. Ta san ita ɗin uwarta ce gun rashin mutunci, shi ya saka tasu ta zo ɗaya. A cikin ɗaki ta kasa sukuni sai kai komo take yi. A da in aka ce za ta iya yin haƙuri da Jebi za ta lamunta, sai dai yanzu salon ya sauya. Ba za ta bari ta rasa shi a dalilin wata ba. Jebi ya haɗa komai, ga kuɗi, uwa uba ga kyau. A kan Jebi sai dai komai ya faru. Wayarta ta ɗaururi ta ɗauka ta duba fuskar wayar, mai ni ta gani a rubuce. Ta sauke ajiyar zuciya ta latsa kore ta kara a kunne. Tun da na isa gida awa 8 kenan ban ji ɗuriyarki ba, na nemi dukkan layukanki na ji su a kashe. Wannan wani irin izaya kike son yi mun? Da lankwasa murya cikin salon kisa. Duk inda nake kana cikin raina, ba ka taɓa goguwa a zuciyata. Yanzu haka ina cikin kewarka, ba na jin daɗi. Magana ma wahala take yi mun, ka yi haƙuri. Duk ya gama kiɗimewa, subhanallahi, me ke faruwa da ke? Bari yanzu, ina zuwa. No, ka san antina tana gida, ko ka manta sharuɗin da na gindaya maka? Daman ɗazu na ga kamar ranka ya ɓaci, shi yasa na ji jikina babu daɗi, amma yanzu ga dukkan alamu ka sauka. Ni ma a kowane lokaci zan iya jin sassaucin jikina, mu kwana lafiya. Sai ta katse wayar. Gaba ɗaya ya gama zautuwa tare da sake ƙanƙame wayar, mai ni, mai ni, ya dinga maimaita kira. Sai lokacin ya lura ashe ta katse layin. Yo Allah. Ya ci gaba da kiran layin ta, sai dai ya ji shi a kashe baki ɗaya. Wannan wace irin yarinya ce? Ya cillar da wayar gefe yana dukan tebu. To, da misalin 12 rana ta farka daga bacci. Babu alamun an wanke mata bathroom ballantana ta shiga wanka. Ta matso kusa da layin ɗin ɗakin ta mammatsa wasu lambobi ta ɗauka ta kara a kunne. Ina buƙatar tsumma ɗaya daga cikinku. Ta aje wayar. Kan minti 2 tuni wata dattijuwa ta shigo ta zube a gabanta. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Abin da kuka saba yi sai kun sa na yi wannan iskancin ne? Eh? Dattijuwa ta sassauta murya tamkar mai lallashi. Ki yi haƙuri uwar gida, mai gidan ne ya saka mu aiki.
Kamata ƙarasa ta katse ta, "Allah isa tsohuwarsa ce, wannan bai dame ni ba." Sai da cijuwa ta yi turus. "Ɓace daga gabana." Da sauri ta faɗa bathroom ɗin ta wanke mata tas ta fito, ita kuma Zainab ta shiga bathroom. Da cijuwa ta bi ta da tawul ta durƙusa ta miƙa mata, ta fito ta shiga gyaran gado, ta kintsa ɗakin tas, ta duba safe, ta ɗauko mata riga da zani masu sauƙin nauyi ta ajiye a gado, ta koma falo zaman jiranta har sai da ta ji motsin fitowarta. A guje ta miƙe har tana tuntuɓe, ta ɗauki tsumma ta dinga bin inda Zainab ke takawa tana tsanewa tukunna ta koma sashen su. Mai kurun ta shafa da hoda, ta zira kayanta, ta hau da duma a lokacin ta yi sallar asuba. To, mota fara ce ƙal sai faman ɗaukar ido take. A daidai katafaren store ta yi fakin, kimanin mintuna 10 aka shafe sannan marfin motar ta buɗe. Ta ziro da ƙafafunta cikin nuna isa ta fito, handset manne a kunnenta, ga dukkan alamu waya take amsawa, saboda yauƙi da ƙyar take magana. Tun da ta fito wani dattijo da ke tsaye riƙe da ƙaton casbi ya kafe ta da ido. Daga can ƙarƙashin zuciyarsa ya ba wa kwalliyarta yake yi, ya tabbatar gogaggiya ce ta bugawa a jarida, musamman in aka yi la'akari da irin shigar da ta yi. Riga da wando ne a jikinta three quarter, sai ɗan mayafi siriri da ta rufe kanta da shi, hannayenta cike suke da awarwarayen gold a duka biyun, yayin da ta cika yatsu da wasu manyan zobuna, sai sandar ƙafata da ke ɗaure da wata siririyar sarƙa ita ma ta gold. A hankali ya mai da kai gun kallon fuskarta, wadda ta sha kwalliya har ta gaji, daidai lokacin take ƙoƙarin mai da handset cikin jaka. Da sauri ya sha gabanta ya tsaya. Wani wulaƙantaccen kallo ta bi shi da shi. "Lafiya?" Ta ce da shi. "Me kake buƙata?" Tuni ya so madana sanin abin da yake shirin aikatawa, sai dai ya yi amfani da wannan kalmar ta a rashin tayi akan ba arha. "Na ce da kai lafiya?" Ta sake faɗa cikin ɗaga murya. Dam gabansa ya buga saboda jin yadda take magana gatsal. Hakika tun da ya soma wannan sana'a bai taɓa haɗuwa da shi ɗaniya irin Zaituna ba. Ya shafa gemu a fakaice ya kalle ta har lokacin idanunta na kansa. Ya yi ƙundubbala faɗin, "Hajiya, na duba na gani maƙiya sun yi miki yawa har suna jifa ki ta ko'ina, neman samun galaba suke yi, ga asiri nan ta ko'ina ana jifa ki da shi." Kan ya kai ga dirin zancensa, tuni ta ci kwalarsa cikin ɗaga murya ta soma zazzaga masa masifa tana surfa masa ashar. Har jama'a suka soma taruwa, sai dai kowa ya kasa cewa komai, kurin sun zuba musu ido. Wani tsoho ne ya ƙarfin halin yin magana, shi ma cikin muryar lallashi, saboda gaba ɗaya kai daga ganin ta kasan mace ce marar mutunci. "Haba ‘yata, ba mutunci ba ne a ce kin tsaya faɗa da namiji a kan hanya har ki kai ga riƙe shi." Ta zabga masa harara, "Ka riƙe tsufanka don ba abin da zai hana ni keta maka rigar mutunci." Ta ja wani uban tsaki. Tsoho ya yi ta kan shi, ta mai da kai ga dattijon da har lokacin ba ta sake shi ba. "Yau sai ka gaya min uban da ya min asiri." Gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi, ya marereci murya ga wata irin kunya da ta rufe shi saboda dukkan jama'a gurin babu wanda baya ganinsa da kima. Gaishe shi in za su yi sai sun durƙusa a matsayin kallon da suke yi masa na babban malami. Ta wannan hanyar yake samun abin da zai taimaki kanshi da iyalinsa, musamman yadda ya lura da tsadar rayuwar nan a wannan zamanin, sai ka san wani ake ɗaukaka aiki. Hakan ne ya sa shi mai da wannan sana'a har yake samu ya rufa wa kansa asiri, sai dai bata taɓa kwaɓe mishi ba sai yau. Duk da cikin hunturun sanyi ake, hakan bai hana shi haɗa uban gumi ba. Cikin ruwan murya ya ce, "Baiwar Allah, da na gaya miki ba cewa ne ki ɗauki wani abu ki bani ba, balle ki zaci shati faɗi na yi." Sai ta yi wani murmushi, "Oki, na gane, shikenan, tun da haka ne to da kai aka haɗa min asirin aka haɗa aka yi ko?"
Ya ƙara yin tsuru-tsuru, ji yake tamkar zai saki fitsari a gun, sai ya hau rantse-rantsen babu ruwansa.